Malam, mai musulunci ya ce dangane da renon yara bayan an samu rabuwar aure? Ni mace ce, mun rabu da mai gidana kuma ina son in yi wani auren a yanzu. Shin a addinance shikenan ban da ikon tafiya gidan sabon miji da su, ko kuma akwai doka ta musulunci akan haka?
A addinin musulunci ya zo da wato ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa.
Na'am.
A cikin reno abin da ake dubawa haƙƙin yaron, abin da duk zai fi maslaha a gare shi.
Na'am.
Amma tare da haka akwai hukunce-hukunce masu gamewa wanda su ne galibi.
Na'am.
Shi ne kan cewa yaro wajen renonsa yana buƙatar wanda zai nuna masa tausayi. To kuma wannan abu ne wanda yake ga uwa. Don haka uwa ita take da haƙƙin reno ga yaro idan an rabu.
Na'am.
Abin da ake nufi kuma da haƙƙin reno shine makwancinsa da wajen shansa da abincinsa da killata tufafinsa da sha'anin maganinsa da sauransu. Shi kuma uba shine yake da haƙƙin tarbiyya. Shi zai sa shi a makaranta, shi ne zai zaɓi makarantar da zai je da sauransu. To amma wannan haƙƙin ita mace yana faɗuwa a kanta, tana rasa shi in ta yi aure.
Na'am.
Saboda wata mace ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan yaron nawa ya Rasulallah, ciki ya kasance wajen ajiyarsa. Ciki a cinyata ta zamanto makwanciyarsa. Nono na ya zamanto abin da yake sha. Sannan yanzu mun rabu da mahaifinsa, yana so ya ƙwace shi daga gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti ahaqqu bihi ma lam tankahi.
Na'am.
Ke ce kika fi kowa haƙƙi akan kulawa da shi da renonsa matsawar baki aure ba.
Na'am.
Idan ta yi aure wannan haƙƙin ta rasa shi. Saboda na farko ba lallai shi mijin za ta aura ya yarda agola ya je gidansa ba. Sannan koma ya yarda, shi kuma uban yaron ba lallai ya yarda cewa ɗansa ya taso a gidan da yake ba na ubansa ba. Kuma a matar matarsa a uwarsa kawai aure ne kai ta wannan gidan.
Na'am.
Zai ga kan cewa za a yi musu abu ne wanda zai iya zamanto masa sanadiyar gori, a goranta masa. To don haka sai shari'a ta ɗauke wannan haƙƙin daga mace.
Na'am.
Amma in wannan inda mijin zai yadda inda za ta ƙara aure, kuma shi kansa uban yaron ya ji babu laifi za ta iya, to sai ta tafi tare da 'ya'yan nata, haƙƙin renon ba zai faɗi a gare ta ba.
Na'am.
To idan ya faɗi a gare ta zai koma ya zuwa ga mafi kusanci da ita wajen dangantaka ta uwa. Saboda haka ana farawa da uwarta.
Na'am.
Idan ita ba za idan wannan haƙƙin ya faɗi a kanta ya zamanto ta rasa shi, to sai ya koma wajen uwarta, mahaifiyarta kenan, kakar yaron.
Na'am. Na'am.
Idan babu kakar yaron ko kuma ma ita ba za ta iya ba, ko akwai wani dalili da yaron zai iya cutuwa in yana wajenta, wajen in renon ba za ta iya tsayawa da renon yadda ya kamata ba, kamar ta girma sosai ita kanta tana buƙatar reno, to sai ya koma wajen 'yan uwanta.
Na'am. Har yanzu ana dangin uwar dai kenan.
Dangin uwarta.
Na'am.
Kuma 'yan uwan nata ana ƙaddamar da shaƙiƙiya, wato 'yar uwar mahaifiyar yaron, gwaggon yaron kenan.
Da suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Da suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Sannan wadda suke uwa ɗaya. A nan ana ƙaddamar da wadda suke uwa ɗaya akan wadda suke uba ɗaya.
Na'am.
Saboda dangin uwa sun fi wato rahama, sun fi jin ƙai. Shi yasa ake ce musu ulul arham, ma'abota zumunci.
Na'am.
To idan babu uwar, idan babu 'yan uwanta kuma, ko kuma 'yan uwan ba za su iya ba, sai abin ya koma wajen 'yan uwan uwarta.
Na'am.
Wanda za su zamanto wato gwaggwannin ita kakar ke ita uwar yaron.
Na'am.
Su ma da wannan tartibin shaƙiƙiya, sannan li'ummiya, sannan li'abiya.
Na'am.
Li'ummiya wadda suke uwa ɗaya, li'abiya wadda suke uba ɗaya.
Na'am.
To sannan idan aka rasa wannan, to sai kuma a dawo ya zuwa ga abin nan bayan 'yan uwan uwa, sai kuma a dawo ga 'ya'yan 'yan uwa.
Na'am.
Su ma mata.
Na'am.
'Ya'yan 'yan uwanta mata.
Mata.
Su ma 'ya'yan 'yan uwanta ɗin a duba 'ya'yan 'yan uwa shaƙiƙai, sannan 'ya'yan 'yan uwa li'ummai, sannan 'ya'yan 'yan uwa li'abbai.
Li'abbai.
To hannan sai an gama da dangin uwa tukuna, sannan kuma sai a dawo dangin uba.
Uwa. Na'am.
Sai kuma a zo ya zuwa ga su ma dangin uba ana ƙaddamar da mata.
Na'am.
Saboda haka sai a ƙaddamar da kakan yaron, uwar mahaifin.
Na'am.
Sannan 'yan uwan yaron.
Yaron. Na'am.
'Yan uwansa, 'yan uwan mahaifin.
'Yan uwan mahaifin shi
Eh, wato
Ƙannen shi.
Akwai na tsallake 'yan uwan shi yaron.
To na in yana da yayyi mata.
Ba 'yan uwan uwarsa ba, in yana da yayye mata wanda za su iya ɗauka.
Su ma shari'a ta ba su dama.
Su ne ma Eh, su shari'a ta ba su dama, su ne ma kafin 'yan uwan uwa. Eh, kafin 'yan uwan uwa.
Allahu akbar.
To sannan sai a zo dangin uba, har sai an gama da mata tukuna, sannan haƙƙin reno zai koma wajen uba. Uba shi ne na ƙarshe wajen ba shi haƙƙin reno. Sai an gama da mata, to sannan shi ne na farko wajen maza a wajen haƙƙin reno. Saboda haƙƙin reno abu ne wanda suke na uwa, amma duk a cikin wannan tartibin ana canza shi idan ya zamanto maslahar yaron ta hukunta ai haka.
Na'am malam.
In aka ga kan cewa zai fi maslaha a ɗauko wadda take ta nesa a danƙa shi a hannunta bisa wadda take ta kusa, to sai a canza wannan tartibin a kawo, amma duk abin dubawa maslahar yaro.
Yaro. Na'am.
TV3, tafarkin rayuwa.